Baba Suda, Sarkin Labari.
Liman ya huɗu ba a kan zamantakewar aure jikin mata a masallacin duk ya sanyi, kuma wai ashe mazan sun lura da su.
Ka san mutum idan ana faɗar huɗu ba, wannan huɗu ba tana shiga sa, za ka ga yayi jugum, za ka iya ganewa.
To wasu dai sun ji ma ina ma su ma nasu matan sun ji wannan huɗubar.
Su matan yadda na ga sun nutsu sun ba da hankulansu, gaskiya ni na yi sha'awar a ce matata tana wajen.
To waɗanda matansu ba su je masallacin sun ji huɗubar ba sun ce wai su ma za su faɗa wa nasu matan huɗubar.
Sosai insha Allah, duk abin da liman ya yi magana kan huɗuba da sauransu zan da jaddada mata.
A hannu guda kuma wani al'amari ne ya samo asali daga wani buhun rogon wata madan da ta siyo a gun mai gona.
To, an kawo rogo ɗin, kike rogo ɗin ta a juye sai a raba musu. Kafin a juya rogo ɗin daga gona, to.
To wai ashe shi da abokinsa ne abokin ya gudu, shi kuma madan ɗin dan ta ga cangali ne mai lalura a ƙafa sai kawai ta dadime shi.
Ni wallahi dan ta ganna haka ne ita ta riƙe ni. Kuna ita ta dadime ni wallahi ita.
To ashe dai wai madan ɗin walankenuwa da fasin-fasin tasha a wajensu.
Ehe, zuciya na yana rogo ɗin wanda zan raba ya doka ya ba wancan kafin a ce madan gashi ka wancan ya gudu shine mu rufe wannan.
Kuma da yake yau take Juma'a, muna tafe da rahoton huɗubar na Juma'ar da kuma abubuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'at rahmatullahi mai tagwayen alhairai. Amma gabanin mu nutsa cikin shirin, bari mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Ƙwararren likita a nan Kano, Dr. Kabir Awal Yusuf, ya ce ya zama wajibi sai hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta ruɓanya ƙoƙarinta wajen gano gurɓatattun kayayyakin abinci. Dr. Kabir Awal ya bayyana hakan ne a ganawarsa da gidan rediyon Dala biyo bayan dakatar da shigo da taliyar Indomi da hukumar NAFDAC ta yi a baya-bayan nan. A nan ma dai ƙwararren likitan ido a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Sadiq Hassan, ya ce da zarar mutum ya ji wani sauyi a idonsa kamata ya ziyarci asibiti maimakon sanya wani abu a ciki. Dr. Sadiq ya kuma ce yawan ƙaiƙayin ido ko kuma zubar da ruwa na daga cikin alamomin cutar ido. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama matashin nan Ibrahim Musa da ake zargin kashe mahaifiyarsa a unguwar Rimin Keɓe bayan da ya ɓuya a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Cikin sanarwar da kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Gumel ya bayyana, tuni jami'ansa suka wuce da shi sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alim Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Shehu Dalhatu da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda wani sarkin postin da ture-ture a shafukan sada zumunta ya tada hankalin samari maza da mata, saboda ya tura musu cewar wai zai angwance da ‘'yan mata guda huɗu rigis shi shi kaɗai a rana guda ɗaya.
Salam Baba Suda, mata huɗu a rana ɗaya, cap ina muku fatan alkhairi daga Sadiya Yunusa Garko Sheka Baranda. To fa, wace ce amarya, wace ce uwar gida? Gaskiya yayi ƙoƙari daga Alhaji Baffa Sabuwar Gandu. Baba Suda kenan. Mu ma da za a soke lefe a mai da sadaki 30,000 da mun yi ma 'yan mata ɗiban daga Nation Builder na Ibawa. Saƙon Alƙasim Basiru ka cewa yake, gaskiya ne Baba Suda, lalle ya tara a nan ya shirya. Furaira Nasir Kabakwa cewa take, Baba Suda auren mata huɗu cap ɗijan ya tara abincin ba su. Tab, ina budurwa ka aure mu mu huɗu? Wallahi ba zan yarda ba, sako daga Mariya Garba Aliyu Sumaila. To mai auren mata huɗu, Allah ya ba da zaman lafiya, sako daga Ahmad Muktar Bala Indabo.
Sakon Tijjani Ɗanladi Abdul Sabuwar Ganduka cewa yake, da kyau namijin duniya, sai ka fara shan maganin hawan jini domin akwai ƙura. Lallai wannan ya zama namijin duniya. Sako daga Mutaka Mai Kuru. Anas Limawa kwa cewa yake, Baba Suda namiji ai mijin mace huɗu ne. Amma fa wannan mutumin babu shi ba zaman lafiya, za mu ji zuwan da dawowar daga Nasiba Kabir Kurawa. Baba Suda tun da kaga hakan yana da kuɗin ne kawai, amma fa tab ɗin. Sako daga Jebi Sheka ƙarshen kwalta.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli wani batu ne mai kama da zancen nan na masu iya magana da suke cewa wai har na ji jikina ya sanyi an zuba wa kaza gishiri. Domin dai su ma matan jikin nasu ya yi sanyi laƙwas, zuciyarsu duk ta karye kamar ba su ba. Saboda matan a juma'ar nan sun je wani masallaci kuma limamin ya huɗu ba mai tsafi, inda ya taɓo ɓangaren hadisin nan na ma'aiki da yake cewa su suka fi yawa a cikin wuta, kuma gashi aljannarsu tana ƙarƙashin ƙafafuwan mazajen da suke aurensu. Ai, kuwa sai hankalinsu ya tashi suka yi laƙwas a masallacin kamar ba su ba, kuma wai ashe mazan sun lura da su, domin bayan an idar da sallar ma haka suka ringa fitowa jikinsu a sanyaye, duk suna ta kuyar da kai ƙasa-ƙasa suna jan carbi suna ta lazimi. Wasu suna yin sa a zuci, wasu kuma bakinsu yana mimi-mimi, kai kana kallo kasan wuridi suke ta yi. Wasu hailala suke yi, wasu kuma istighfari, wasu kuma ma'aiki suke yi wa salati. Suna tuno irin abubuwan da suka faru a baya, suna kuma fatan Ubangiji ya yafe saboda kar su faɗa waccan wutar su cika ta. Haka mazan magidanta a masallacin suka ce sun lura da su.
Ka san mutum idan ana faɗar huɗuba, wannan huɗuba tana shiga sa, za ka ga yayi jugum, za ka iya ganewa. Huɗuba da aka yi yau a masallacin liman ya yi jan hankali akan yadda zamantakewa take ta aure, da yadda kuma kowanne zai san hakkin kowanne tsakanin ma'aurata, don duniya ta kusa ƙarewa. Ya kamata kowa ya tsaya ya nutsu.
Kai a ɓangaren ka a matsayinka na magidanci mai iyali, ka ce ya taɓa ɓangaren zamantakewar iyali yadda za a inganta al'amura. Da wani sauyi yau za ka je wa uwar gida a matsayin huɗubar ta shige ka?
Gaskiya ne, na farko shine yau Juma'a. Dama Juma'a falala ce kuma babban rana ce. Kuma me mutum yake dai, tunda in aka ce yau Juma'a ai kamar sallah ce. Zan je da farin ciki sosai da kuma matan barka da Juma'a, da kuma idan da akwai dan wani abu ma da ya kamata wani zaka dadadawa iyali zaka yi.
Malama ya mana bayani akan huɗubar nan ta yau kuma ta dace da ku mata da mu kuma maza. Ya kamata biyayya ta fita da domin ma mu sabu a wannan yanayin da ake ciki, ku rage mana tension na rayuwar nan da ake ciki, saboda mace tana iya kwantar da mijinta, ta kwantar masa da hankali a wannan rayuwar da ake ciki.
To wai su ma da yake suna so su ci amfanin huɗubar, don haka za su faɗa wa nasu matan huɗubar idan sun koma gida.
Sosai insha Allah. In ka ji ai zaka je gida ka ga iyali ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya domin me da kai da ita duka ku taru ku zauna lafiya, kuma a yi taimakekeniya, in wani ya yi kuskure ya yi kuskure a gyara.
Za ka shiga da leda?
A garaba galla, in dai da haulin yi za a shiga da ita mana in Allah ya yarda.
Yanzu in tana jin ka ta wanke tukunya?
Eh, ƙwarai da gaske.
To.
In Allah ya yarda.
Matan da suka zo suka ji wannan huɗubar, me kake sa ran in sun koma gurin mazajensu za su gani na sauyi?
To da yadda Allah za su yi sauyi, za su gyara.
To wataƙila dai shi ya sa shi kuma wani ya ce, ai har sai da ya jima ina ma tasa matar ta je ta ji wannan huɗubar da kanta.
Su matan yadda na ga sun nutsu sun ba da hankulansu, gaskiya ni na yi sha'awar a ce matata tana wajen.
Ku mazaje da wannan masallaci da kuka lura da haka, ku kuma naku ɓangaren yaya yake?
To gaskiya dai ni ana ganin sai in ce kamar matan sun fi mu shiga tashin hankali akan huɗubar. Saboda mu mazan in ka duba gani mutum zai ji in ya tashi ma a wajen ya manta da abin da aka yi, ba kamar su matan yadda na ga sun nutsu sun ba da hankulansu akan wannan huɗuba da ake yi ba. Gaskiya ni na yi sha'awar a ce matata tana wajen, to amma da yake ma'aikaciya ce Allah bai bata dama ta zo ba. Duk da haka dai na ɗauka kuma zan saka mata nima.
Kai ma za ka je kai mata huɗubar a gida yanzu?
Da izinin Allah kuwa zan je ne mata huɗuba yadda ya kamata.
Domin dai sojin ta bakin matan, amma mu ma sai suka yi ta ɗaga mana hannu suna rufe baki, wai wuridi suke da lazimi sun shiga halwa. Don haka sai jakada Yusuf Sulaiman Ahmad da Abdullahi Ali ɗan gwauro suka jiyo mana ta bakin wasu ‘'yan uwansu matan.
Kawai zamantakewar suka tuna na mazansu, shi yasa yanda suke wa mazansu, kuma ga yanda Ubangiji ya faɗa, suna tunanin makomarsu. Ka san matan kala kala ne, wata akwai biyayya, wata babu. To kaga yanda kake yi, kaga dole zaka tunanin makomarka.
Wani suna aikata abin da ya dace, wasu kuma ba su aikata abin da ya dace. Dalilin haka ne yasa jikinsu kawai yayi sanyi, suna tunanin to me makomarsu.
Gaskiya ni dai a gani na wa'azin da aka musu ne ratsa jikinsu, shi yasa ma gaba ɗaya suka yi shiru.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nan mun fara da wallafa muku shi a shafinmu na Facebook Dala FM Kano, wanda a yau jakadiya Zainabu Abu ‘'yar mutan Bakori ta leƙa mana shafin.
Za mu fara da ra'ayin Misbahu Idris ɗan Hotoro wanda yake cewa gaskiya wata matar ko kai ta aka yi ta ji da kunnanta ba lallai jikinta ya laushi ba, balantana a ce shine ya faɗa mata. Allah ya ƙara shirya matanmu. Bashir Suleiman Ayuba kuwa dariya yayi ya ce ba kowace ba. Shi kuwa Abba Dogo Sauna Jambulo a ra'ayinsa cewa yake tabbas limamin nan yayi huɗuba mai kyau, Allah ka sa matan da mazan sun ɗauki wannan huɗubar. Salam Baba Suda, ai wannan maganar haka take, ko ni matawa jikinta yayi sanyi. Sako daga Abban Hanif da Jawahir. Shi kuwa Ibrahim Abdullahi Kanwa cewa yake salam Baba Suda, gaskiya ba lallai su ɗauki wannan bayanan da aka yi a huɗubar ba, da ma a gabansu aka yi ne to da sai jikin nasu ya ɗan yi sanyi. Yusuf Nura Yusuf kuwa cewa yake babu lallai su ji gaskiya, ka san wasu matan ba sa jin wa'azi, sai ya fashe da dariya har da ɗan hawaye. Ummu Khadija da Wakin Toba kuwa fadowa ta cikin zancen take cewa sosai ma kuwa Baba Suda, musamman idan akwai kwanciyar kabari ko wajen hisabi. Sai ta ja bakinta ta tsuke ta yi shiru, alaman dai ta yi shiru kenan. Naja'atu Jibrin Usman ita ma cewa take Baba Suda wannan gaskiya ne, saboda yanzu wallahi mata sai a hankali, sai ana haɗawa da yi musu wa'azi. Allah dai ya sa mu dace, mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin. Hafiz Matawalle cewa yake tab anya kuwa jikinsu zai yi sanyi? To Allah ya sa dai sun ji din. Ina ma a ce akan falalar ƙarin aure aka yi wannan huɗubar. Sai ya fashe da dariya sannan ya ƙara da cewa da ka ji sharhi a gurin wasu. Shi kuwa Bashir Kamilu Muhammad cewa yayi to fa Baba Suda sarkin labari, shi daman wa'azi ai ana so idan ka ji kai ma ka isar wa wanda bai ji ba. Allah ya sa idan an faɗa musu su ma su aiki da shi. Sai ya koma gefe ya ɗan ɗauko ɗan littafin shi ya buɗe yana karatu kuma tare da tunani. Za mu karkare da saƙon sabon gida Ja'in Salisu inda yake cewa tabbas zai ɗan yi sanyi amma na ɗan lokaci, saboda wasu matan sun fi maza saurin manta abu, amma akwai su da saurin nadama. Sai ya koma gefe ya rufe idanuwan shi ya zauna yana kallon ra'ayoyin da ake ta tafka muhawara a kai. Har yanzu ana na ana tafka muhawara akan wannan abu da muka wallafa muku a shafinmu na Facebook da Live M Kano. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki gare ka.
To madalla Bakori, kuma yanzu sai rahoton huɗubar Juma'a na kowane mako. Daga masallacin Juma'ar na Sheka gidan leda tare da limamin Malam Musa Abdulwahab, wanda ya bayyana wa jakada Hassan Mamuda Ya'u huɗubar a taƙaice bayan idar da sallar Juma'ar akan shika-shikan musulunci.
Kula da ginshiƙan musuluncin nan guda biyar bayan tauhidi, har ma ya kawo magana aikin hajji, cewa ga wata da yake gabata mu bayan wannan sai na aikin hajji, cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce hajji da umra to ayyuka ne guda biyu da suke ƙone zunubai kamar yadda wuta take ƙonewa dalma. Amma sharaɗi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah baya karɓar hajji wanda ita da dukiya haramun. Lokacin da yake ansa kiran Allah yake cewa labbaika Allahumma labbaika, to kira zai tabbata a kansa cewa la labbaika wala sa'adai. Yana cewa Allah na ansa kiranka, arziki daga gare ka yake, shi kuma yana cewa ni ban ansa naka kiran ba, kai kuma babu arziki gare ka, saboda haka wannan hajji ta kama na maimma da kayanka.
To Allah ya sa a amfana gaba ɗaya, za mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma wani al'amari ne ya samo asali daga buhun rogon wata madan da ta siyo agun mai gona, Inda aka yi zargin wani gurgu cangal mai lalura a ƙafa, da shi da abokinsa sun je za su yi mata ɓarar rogon a can yankin Kura, mai faruwa ta faru.
To, an kawo rogo din, kike rogo din ta juye sai a raba musu. Kafin a juya rogo din, zuciya na yana rogo din wanda za a raba, ashe ana yi target a purse na cikin buhu din. Haka ne ya kwashe mun purse 50,000 da waya na, waya 15 a ciki.
To ya dai ce wai ai shi da abokin nasa ne amma ya gudu, don haka wai shi dan ta ga cangal ne mai lalura a ƙafa ya kasa gudu, sai kawai madam ɗin ta dadime shi.
Yi wallahi dan ta ganna haka ne isa ta riƙe ni. Kurin sai fuskan mata da kashi zura da gudu. Sai ta ga ba ta iya kama ni ba, ni kuma ga abin da nake kurin ita ta dadime ni. Ai ba abokina ne ba. Irin dai ɗan garinmu ne dai haka. Sunan Habu.
To wai ashe madan ɗin walankenuwa da fasin-fasin tasha a wajensu.
Ya doka purse din ya ba wancan. Kafin a ce madam gashi ya doka purse ka wancan ya gudu. Wannan ya doka wai zai yi sosi da je same shi a raba kuɗi, shine mu riƙe wannan. Sun biyu kawai ne sun zo. Ehe.
To madam ɗin dai da bata yarda ba ta kai shi wajen ‘yan sanda sun kuma bincike shi, har ma suka kai shi kotun shari'ar Musulunci ta Kura ƙarƙashin mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman, kuma bayan an karanta masa tuhumar sai ya musa, ya jaddada cewar ba fashi ne ya aikata ba, abokinsa ne. Shi kuma ɗan sanda mai gabatar da ƙara ya ce da kotun ai dama ba su kammala bincike ba, don haka ya roƙo a ɗaga. Kotun kuma ta amince ta ɗaga zuwa ranar 16 ga watan da muke ciki na Mayu, aka kuma wuce da shi gidan gyaran hali kafin ranar ta zagayo. Irin yanda shi ma wanda aka yi zargi da cin kasuwar takalman sallah a gurin zaman makokin kawunsa da muka kawo muku a jiya. Shi ma kotun da aka kai shi ta shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa ta aike da shi sati 2 ya dawo ya karɓi hukunci. Tun da dai shi bai yi musu laifin ba ya amsa. To mu dai daga nan haka sai mu ce ala kyauta a mun wuce wajen Bakori. Ta kawo mana rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da wani ɗalibi ya cinye ayabar miliyan 55 da aka ajiye a gidan tarihi na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Wani matashi ya cizgi ayaba wadda darajarta ya kai daloli kwatankwacin miliyan 55 a kuɗin Najeriya tare da cinye ta a gidan tarihin da aka ajiye a ƙasar Koriya ta Kudu a nahiyar Asiya. Matashin ya cinye ayaban ne tare da bayyana cewa yana jin yunwa kuma bai san dalilin da yasa aka ajiye ayabar ba a ci ba. Wannan abu da ya faru ya ja hankalin jama'a da yawa a shafukan sada zumunta inda ake tace ce kuce akan wannan abin da ya faru. Mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ai shi bai san ayaban na da daraja ba, sai a mai uzuri. Wasu kuma suna cewa wai gaskiya ku riƙe shi ya biya kuɗi miliyan 55, ko bin mu aka yi da miliyan ɗaya ai dai a rage wa mutane da yawa talauci. Wannan abu bai yi daɗi ba. Gaskiya matashi da ƙarfin hali, da zan gan shi ma da na ji yaya ɗanɗanon ayaban yake. Labarinmu na gaba, wani faifan bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta, wata mata ta gano wani shago makare da bulalai a ƙasar Amurka. Matar ta wallafa bidiyon ne cikin mamaki yanda ta ga shago guda an makare shi da bulala kuma ana sayarwa har mutane suna shiga su siya a ƙasar ta Amurka. Shagon dai na wasu 'yan nahiyar Afirka ne da suke rayuwa a ƙasar ta Amurka. Shi ma dai wannan bidiyo ya ja cece kuce da dama a shafukan sada zumunta, kuma mutane suna ta ɗauka suna wallafawa tare da tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa daman Turawa ma suna zana 'ya'yansu, ai mun ɗauka duk gaba ɗaya shagwababbu ne sai mu na 'yan Najeriya. Wasu kuma suna cewa wai yanzu sai ka ji kuɗin bulalan sai ka riƙe baki, abincin ku na shekara ɗaya kenan. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda 'yar gwagwarmayar na Aisha Yusufu ta ba mata shawara kan cewa mata kar mu bari mu tsufa a gida, Mu ajiye girman kai mu fara farautar mazajen aure, ba dole sai namiji ne kadai zai neme ki ba, ke ma idan kin ga wani kina so, ki je ki kai kokon baran ki ki nuna mai soyayya. Wannan labari shi ma dai yana ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakin su akai suna cewa gaskiya wannan abu dai da kaman wuya, yanda aka san mata da kunya, amma ki je ki samu wani ki ce kina so, ai mu sai mu ga kaman ba zai ga mutuncin mu ba. Wasu kuma suna cewa in ka kalla kuma shawarar nata na da kyau, amma kuma sai ka san inda zaka kai kanka, don ba kowa ne zai martaba wadda ta gan shi ta ce tana so ba. Allah dai ya kyauta ya ba mu mazaje na gari. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.